Muƙarrabanka waɗanda suka bar tafiyan nan a wancan karan. Mun jiyo shi a jiya yana cewa shi wanda ya fita a jiyan ko kuma shekaran jiya, dama sun bar shi ne sun ajiye shi ya musu ɗan wani aiki kafin ya dawo cikin jam'iyyar APC.
To ai kaga sun wulakantar da shi. Ai ba su yi masa adalci ba. Ai wannan ba adalci ba ne.
To wai baka tunanin kuma anya kuwa babu wasu ma'aikatan nasa har yanzu a ciki waɗanda ba su kammala nasa aikin ba?
Wancan ma'aikatan me suka yi ballantana na ciki? Su ta zama mana. A nan gurin ba za ka taɓa jin an ce a je a yanko kafar wani ko a je a tsiyata wani ko a je a yi ba. Kowa ya zo nan hira ake nan nake zama. In ba mutum ne ya ce ni ina son ganin ka ba za ka bata shi ba. Duk abin za a faɗa a faɗa a nan gurin. Mu ba na muke da abin nan ba. Shi sa duk wannan ka tafi ma kana niyyar sai ka gurgunta Rabi'u Kwankwaso, kana ina zaton kana da wani sirri ko wani abu. Ba shi ka da wani sirri. Domin ni ba wani sirrin da muke da su. Ba wanda muke shirya mu cuci wani. Ba wanda muke shirya a cuci gwamnati. Ba ruwan duk wani abin da ka gani inda ka ga muna zaune muna hira haka muke da su.
Za mu sake dawowa wannan batu an jima kaɗan da ma batun zaɓukan da ke tafi. Amma akwai wani muhimmin batu da ake son ji daga gare ka, shine batun cewa akwai fa gani da kake ci gaba da yi har yanzu. Wai wala Allah ma nan gaba jam'iyyar can dai da ake ta guduwa daga cikin rumfarka ana tafiya, kai ma za ka iya waye gari a ganka a ciki saboda buƙata ta neman takara a zaɓuka masu zuwa a nan Najeriya. Ga wuri ga waina, me za ka ce ga wannan batu? Gunaguni ake ta yi a ƙasa, amma mu ji daga baki.
Me guda gudun me ake cewa?
Cewar kana buƙatar ku tsaya takarar shugabancin Najeriya amma a jam'iyyar APC.
Ni ne nake na so ko wani ya ce na so na a can? Because shi wannan na abin nan. In wani ne ya gaya maka yana so to wannan bai zo ba. Ni kuma ina jama'iyya ne sai da wani babban dalili wanda ya taso zan ɗauki mataki.
Wai raɗe raɗi ake kana taɓa aiki a sama.
To wannan raɗe raɗi saurin me kuke yi? Ai sai ku bari raɗe raɗi ba za a rasa wannan daraja ce da girma. Wasu da yawa za su ce an zo suna magana da ni. Wannan ma tana tsorata waɗansu saboda su gani suke yi in na shiga wurinsu dole su tarwatse saboda ƙiyayya. Wasu suna ganin ya kamata in zauna a nan, waɗansu wanda suke a nan ɗin kuma suke ciki suna ganin ko za su yi mana wayo ko za su yi mana ƙwace. Wannan ba zai yiwu ba. Wannan kuma ita ce take ta sa daraja. Da sanda muke zama ma ja igiya, ja igiya, ja igiya. Yanzu babu wani jan igiya ai. Ba wani jan igiya. Su ne za su zauna su ta ɓata kansu lokaci, su ta yin baƙin ciki, su dinga faɗa da bango da ba za su iya ba. Irin wannan abubuwa ne wanda suke marasa kyau. Ko da muka dawo PDP ba abin da ban yi ba dan zauna. Na je gidan Shekaru, na je gidan Aminu Wali, na je kullum kwanan duniya daɗa daraja take da ƙarfi take. Wannan muna gode wa Allah. A nan nake son ɗan a ɗauki wannan dama in yi wa iyaye, 'yan uwa, abokan arzuka da 'yan Kwankwasiya gaisuwa ta matasan nan namu guda uku da suka rasu, da Faisal da Abba da Hassan. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara.
Amin. Your Excellency, ba dai mai da kai baya ne ba, amma cikin 'yan kalmomi wannan magana akwai ta ne ko babu?
Maganar me?
Maganar cewa wannan gani da kake yi da jagororin jam'iyya mai mulki a Najeriya.
Ai na abu ma a fili nake yi. Ai munafunci babu shi. Babu wani tsari wanda za ka ji wani kuni-kuni. Ni ma na ji wannan magana a nan ma mun ta yin ta. Ku ce wasu suna son in koma APC, wasu suna, ai ni daɗi nake ji.
Yanzu manya ne suke faɗa da bakinsu ne.
Amma ina son gaya maka ce. Ina gaya maka wannan ni alheri ne a gona. In APC suna nema na da ba aljihunsu nake ba, ni ɗan APC ne. Mu muka kafa, mu muka tsaya, mu muka yaƙi, muka wannan mutane suka ci zaɓe.
Kuma kamar ana maganin wancan raɗe-raɗi da aka yi, anya kuwa shekaran jiya nan ba advance team ka tura ba?
Zuwa ina?
Zuwa jam'iyyar.
Advance team. Shi ne nake gaya maka, mu tsarinmu a fili yake, ba wai wani turawa ko wani abu ba. Amma abin da na sani dai, ƙarya fure take ba ta 'ya'ya.
Tsarin nan namu da ka gani na gaskiya da yake tangaran kowa yana kallo, in Allah ya yarda wa'anda suke wato suka yi nazarin abubuwan da suka yi da wanda suka yi mana da wanda muka yi musu na alheri, ba mamaki wata rana kaga wasu da yawa sun taho. Domin ba wanda aka yi wa sharri ba ɗaya tak, tun daga turin har ƙasa duk alheri aka yi musu.
Wataƙila dai wata rana nan gaba a waye gari a sake ganin ku duk a inuwa guda.
Ba mamaki, harka ce ta siyasa, amma dai babban magana ita ce ni hankalina a kwance yake, zuciyata kullum cikin godiya Allah nake. Babu wanda aka yi wa wani abu da an musu wani laifuffuka ai da sun faɗa. Kuma yanzu ma ai kaga suna faɗan abin da mutane suke musu dariya, mutane suna sa musu suna na butulci. Kaga mutum zai wuce ana butulu. Me amfanin wannan da girmanka da darajarka da surukanka da mutane, ka girma ka kai waɗansu shekaru, ka kai wani matsayi, amma yara ƙanana suna cewa da kai butulu. A wani abin takaici ne.
To mu koma kan batun shi wannan zaɓe da ke tafe a ƙarshen makon nan. Ana ganin cewa fa jikin 'ya'yan jam'iyyar PDP ya yi laushi a jihar Kano. Kana da ƙwarin gwiwa cewa magoya baya ku za su fita wannan zaɓe?
Mu da muke wannan gwagwarmaya ta ƙwato 'yancin al'umma, ba mu taɓa gaza ba. Mun yi abubuwa a yanayi mafi wahala ko mun fito mun yi nasara. Sai da muka yi shekara 8 ba mu da gwamnati. Wannan gwamnatin da take kai tun da aka zo aka ce shi ne ɗan takara ya kama faɗa, ya zo ci zaɓe na faɗa, sharri iri-iri, aika aika wane ne, har yanzu ya ƙi fito ya faɗa aika aika. Duk wannan abubuwa da aka yi ta yi an kawo matsayin da duka sun riga sun zama alheri. A nan nake son tsaya.
To, Your Excellency, amma dai akwai wasu muhimman batutuwa dangane da shi wannan zaɓuka na ƙananan hukumomi. Akwai ƙananan hukumomin da ake ganin jam'iyyar PDP tana da 'yan takarar da za su yi takara. To amma kuma ana cewa wai akwai ɗan wani maganganu a ƙasa tsakanin jam'iyyar da jam'iyya mai mulki. Wannan maganganu suna ta yawo a jihar Kano. Kai ne jagora a wannan tafiya.
Ni dai na san muna da 'yan takararmu, muna jin su 7, kuma dama can mu muka ci zaɓe a waɗannan gurare, kuma in Allah dan zaɓe ya zo mu za mu ci. Idan da wanda wani ke son ya tayawa, dama ai duk 'yan Kwankwasiya ne, duk wanda yake cikin wannan, in ba wanda suka yaran da suka ɗauko daga bayan nan suka sassa su ba. Ba mu da matsala, wanda zai taimaki wani zai taimake shi. Mu dai muna da 'yan takara kuma tsarin mu sambet ne. Ina so ɗauki wannan dama in jajanta mana akan ɓata da Abubakar Idris Dadiyata ya yi, wanda muke fatan muke addu'a Allah ya bayyanar da shi a cikin lokaci mafi ƙanƙanta. Kuma muna kira ga jami'an tsaro musamman SSS da lallai su tsaya su bincika su fito da wannan bawan Allah wanda yake mutum ne mai daraja, wanda yake lakcara ne, malamin jami'a ne a wannan ƙasa kuma Federal University. Muna fatan wanda abin ya shafa za su tsaya su tabbatar da cewar an bayyana shi a ɗan lokaci mafi ƙanƙanta. Kuma muna nan muna ci gaba da tausayawa da jajintawa iyalinsa da iyayensa da abokansa da dukkanin mutanen da suka shafe shi.
An yi wata ganawa tsakanin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu. Shugaba Buhari ya jaddada Farfesa Mahmud Yakubu cewa ya zama fa wajibi hukumar zaɓe ta yi adalci a wannan zaɓukan cike gurbi da za a yi ƙarshen mako. Ko Your Excellency ya kaji da wannan batu na shugaban ƙasa?
Ya ƙara ma ƙwarin gwiwa?
Ina kallon an ƙwace min kujerar ƙwace mana wani ƙaurar gwiwa ne. Abin da ya kamata a kama barayi ga su suna kallo. Kai sai magana kake 23 ko wani lokaci. Me ya kawo magana 2023? Me ya kawo magana wannan kujeru? Ga abu kirikiri, wata ne da suka yi laifuffuka iri-iri da abubuwa iri-iri da suka faru, zalunci ta gabar da yamma, kudu da arewa kamar ruwan sama. Ai wannan na son ka ajiye wannan zance, mu yi zancen wannan zaɓe. Ina kira ga dukkanin magoya baya, masoya, 'yan kishin ƙasa su fito a wannan mazaɓu, ba kawai su yi zaɓe ba, su tsaya su kare. Saboda wannan mutanen ba abin da ya rage musu ya zalunci. Sun san mutane ba sa son su. Dangin wannan babu wani dangi wanda yake mai kyau wanda zaka ce a'a ga wani tsari ya fito. Ko muna fatan a wannan lokaci ma kafin 2023, saboda mu siyasa muke, dole sai an yi tsari mai kyau a 2023, ba Kano ba, ko ina da ina.
Ranka ya daɗe, akwai waɗansu maganganu da suke yawo cewa babban jam'iyya ta wanda wacce take da gwamnati a halin yanzu ta hana ka jihar Kano ne saboda tana jin tsoro idan ka samu jihar Kano za ka yi ƙarfin da 2023 Kwankwasiyya za ta mamaye Najeriya, kuma zai kasance cewa ka samu nasara a dukkanin zaɓuɓɓukan da za a yi. Me za ka iya cewa game da wannan raɗe-raɗin?
To, ni ma na ji kuma na zaton tunaninsu kenan. Tunda da yawa wanda suke neman shugaban ƙasa su suke ta wannan aiki. To amma su ba su san Kano ba ne ai. Ai yanzu wannan gwagwarmayar da ake da wannan zaluncin da ake mana, ai shi ne ƙarfi da darajar Kwankwasiyya ɗin. Ai shi mutumin Kano ɗan NEPU ne, ɗan PRP ne. Duk yanda ya ga zalunci shi baya so. Da yawa daga cikin magoya bayan suna da alaƙa da tausaya mana da ake. An yi alheri, an yi alheri, mutane sun fito sun yi zaɓe an.